Ta mu ce to muna fatan Allah ba mai kwanci, musamman shi da na kusa da shi wanda suke zaune a ɗalibansa, Allah ba ikon cin nasara. Wannan kuma na cewa suna tafiya akan gaskiya kenan, domin inda ƙarya suke sai a masu yadda aka yi Abdul Jabbar. Shi Abdul Jabbar da aka san cewa mai sau ƙarya yake, me aka yi? Ba tare shi aka ƙure shi ba, ya ringa shan ruwa da hannun dama ko na hagu? Da hannun hagu. Ga fanka, ga AC, kuma yana mene? Yana share zufa. Ga littafai ya kasa karanta ko guda ɗaya. Ina fatan fahimci abun. To kaga da yake bai da gaskiya an san an tatse, amma wannan da aka san da gaskiya, me yasa ba a tatse shi ba? Ina malaman da suke nokewa suna zugo gwamnati, suna zugo gwamna, a zuwa ƙure shi mana. An jinye wani abun, an ƙi a zo a zauna a tattauna a ƙure shi ɗin. To wannan jarabawa ce aka yi, kuma inda suka makale nan ne mafi haɗari a kira da yake zuwa ga tauhidin Allah Maɗaukakin sarki, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Don ita ce gabar da aka makale aka shige da ita. To duk wanda ya makale fa wannan ya gyara imaninsa. Wallahi tallahi, har a ce wai a cikin Ahlus sunna wani ya cewa wai malam yayi radda saboda ya ce ba a neman taimakon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a buƙatun da ake nema a wajen Allah Maɗaukakin sarki. To mun san wane irin yare mutane suke so a masa ba. Ina fatan fahimta. Allah da ya fa da kai ce iyyaka na'budu iyyaka, kai kaɗai Allah muke neman taimako, kai kaɗai muke neman muke bauta, kai kaɗai muke neman taimako. Duk masu sai ce wannan hasar ne. In an ce hasar, iyakan cewa close ne, close abin nan me ake cewa, wani a kulle magana inda wani ba zai shiga, adafi ba zai shiga ba. Jama'a, na fata an fahimci wannan abun. Don haka wannan matsaloli mu ci gaba da addu'a ga malamin sa, Allah ba shi mafita akan wannan abun. Mu mun san ba asara kai malamin sa, Allah ƙara maka haƙuri, mun san baka girgiza. Duk wanda ya magana ma zaka cewa to mu shi ya ma fi ka dogaro ga Allah da ƙarfin zuciya akan wannan abun. To dama mun san annabawa ba sa kasaluwa, ba sa mutanen kirki ba su da ba sa kasala akan abin suke koromi ya kama saboda masifa ta same su. Ina fatan fahimta. Kuma kamar da muke addu'a shine kullum muna addu'a, kuma ku je ku addu'a cikin dare, Qur'ani ko karanta, Islamiyya ka tashi ku yi addu'a, ya Allah, duk wanda ke da hannu a cikin wannan abin, Allah ka wulaƙanta shi, Allah ka tona asirinsa. Duk wanda ke da hannu yasa dan a wulaƙanta, dama mun san za mu iya fuskantar wulakanci a cikin lamarin, za mu iya fuskantar tozarci dan ba mu fi annabi ba da aka wulaƙanta, aka fasa kai, aka kore shi. Ba mu kai wannan ba, mu kai waye ma, ina za ka haɗa kanka ba da annabi? Ina fatan fahimta. Ba mu kai sauran annaba ma, bai kai annaba ba, amma an masu wulakanci, an tozarta su. Dama a tafiyar akwai wannan, duk farashin riƙe addini ne. To malam, ka ƙara haƙuri cikin wannan abin. Wai nakasa tubtala, dama za a jarabce ka a ce ka tsara tauhidi. Akwai malam da suna gefe suna faɗa cewa ai malam dama tun da muka je riƙe wuta akan tauhidin dama lallai sai an jarabce shi. Manyan malamai amma sun ja baki sun shiru kuma matsorata. Kaga madan fito sai Allah faɗa, amma sun koma gefe. Ina fatan fahimta. Wata takarda da muke ganin ana an manna ana cawo da ita, an sa wai malam a matsayin wanted. Ina fatan fahimta. Yau ɗin aka sake ta, ana neman shi a matsayin wanted sama saboda yadda tsarin na demokuraɗiyya yake. Jama'a, kun ga irin da demokuraɗiyya take da ake cewa a zo a yi ta, shine babu gaskiya, babu adalci a cikin demokuraɗiyya. Ga ta nan muna gani, demokuraɗiyya ta zama shegiyar uwa mai kashe 'ya'yanta. An ce kana da ‘yanci kai ƙara in aka yi ma abu, kar ka ɗauki doka a hannu. An karanta da wa a ɗauki doka, ba wanda ya ɗauki doka hannu. Kuma abin nan an je an kai ƙara an shigar, amma an hana a yi shari'ar. So huɗu ana sa za a zauna akan kes ɗin a cikin ita Supreme Court ko wace ce abin nan, appeal court, amma da an zo sai a ɗaga, da an zo sai a ɗaga. Wannan ɗaga ana ɗaga a ce ranar kaza, da wannan ɗaga ko a faɗa ma a ce ranar kaza ba a faɗa ba. Wannan shine adalci? Ita kuma kotun ta san ana neman wani mutum da shari, kuma kotun aka yi shi ba ta da hurumi ma, ba ta da abin nan. Wannan shine sharin demokradiyya. Amma kan ga musulunci ne yanzu a zo a zauna ne ba faɗin dalilai kan hukunci akan matsalar. Mun gane sharrin demokradiyya, mun gane kuma sharrin 'yan siyasa.
Waɗanda sanadiyar su malam yayi wannan abubuwa ya maganu ɗin, tunda abin faife guda biyu ne. Akwai faifan wanda suna faɗar shi akan addini, ya sa waƙi da su daga cikin 'yan ɗariƙu da sufaye, sannan ya sa waƙi da to su sun makale a nan wajen, domin su ne suka fara kai ƙarar dama, ta nan aka ɓullo, suna ta ƙarƙasha suna huro wuta. Sannan akwai wasu malamai da sun yi ba daidai ba, a ganin malam ya taka masa birki ya ce ba daidai ba da abin suka yi, su ma dan me za a ce sun yi ba daidai ba? Su ma suna nan suna huro wuta. Sannan akwai ita kuma ɓangaren su ta gwamnatin Bauchin, saboda mene? Ya yi ɗan takarar da ba nasu ba su ba, kuma ya yi mene? Ya taimaki wancan ɗan takarar, an sha baƙar wuya kafin a kada su ɗin. Hasali ma ana ma jin tsoro, ba dan dai wasu abubuwa ne siyasa ba, da ba a ba da wani gwamnatin Bauchin ba ta zauna ba. Wannan shine abin da yasa aka ɗauki wanda duka suna faɗa. To abin da muke cewa, kamar na faɗa, menene wanda malam ya a cikin wanda ya cancanci wannan wulaƙancin? Wanne ne ciki? Ɓangaren addini da ya faɗa cewa iyaka na abu iyaka na ba zai nemi taimakon Inyasi da Tijjani da suwa da suwaye ba, ba zai nemi taimakon Annabi lokacin da bala'i faru da shi ba. Kuma kuke kawo, kuke ce gashi nan a hadisin na kuke kawo, Annabi Ibrahim kuka ce za a jefa shi wuta, mala'ika Jibril ya zo ya ce zai taimake shi, in dai taimakon ka ne ba na so sai na Allah. An zagi mala'ika Jibril kenan? Ko kuke karantawa? Ina fatan banci wannan abin. Yawwa, to in wannan ba abin nan, to in magana siyasa ce, malam su bai kowa laifi dan ya shi ma fa yana iya takara fa, yana iya tsaya takara, ya fito ya sa fassa, kuma fasso ne tsaya takara. Sun ba fasso bane? Tunde Bakari ba fasso bane? Jolin ya ba fasso bane? Ga sunan burjik sun tsaya takara, sun ci takara. Yana da ikon zai tsaya, ko da ke shi malami tsaya takara, amma kaga mu abin to mun gane sirrin 'yan siyasa shine waɗanda suka zo aka yi abin dan su, wanda shi ɓangaren gwamna damuwar shi kenan, ana sa mai baki harkar siyasar shi. Ina fata mun fahimci wannan abin. Ana sa mai harka a baki akan harkar siyasar shi. To su wanda aka yi aikin ba mu gansu sun fito suna cewa ga mu ma mun shiga ai faɗan da mu ba. Mun ga rashin gaskiya da rashin amana da rashin alwafa bil hadi a tare da su. Ina fata an fahimci wannan abin. Mun ga rashin amana. Sannan ƙungiyar fati ta APC, mun ga aikinta, domin ɗan takarar APC ne suke da shugaban ƙasa, amma wanda ya masa aiki ga wulaƙancin da ake masa. Ɗan takarar APC, APC shi malam ya tsaya tsayin daka a kansa ci, tun daga ɗan takarar har fati ta ƙasa ta APC ɗin ga abin da ta yi, ba abin da ta yi. Yau a ce a zo a yi malam adalci mana, a ce a zo a yi shari'ar, in yana da laifi a kama shi, a tabbatar masa laifinsa. Ina fata an fahimci wannan abin. To mun ga naku, Allah shi kyauta. To wannan shine da haka jama'a, sira tsakanin ƙarya da gaskiya ba ta kaushe ba, ana na ana yi. Kamar da muka faɗa shine muna neman addu'o'inku, addu'o'inku sun fi ƙarfin duk wani abu. Mun taɓa an shayi, muna ganin kuma da addu'a ke tasiri, kuma mun san wanda suke da hannu a cikin wannan lamarin ba za su ƙare lafiya ba. Allah sa mu dace. To bisa wannan ne, wannan aƙida da muke kira zuwa gare ta.